Akwai wannan taken da harshen Turanci wanda ake cewa "love is scam", ma'ana soyayya yaudara ce, watan yaudarar kai, ko kuma a ce soyayya damfara ce. Saboda ana yawan alakanta soyayya ga taɓin hankali, ko kuma a ce soyayya yana tafiya daidai ne da rashin hankali. Watan in har mutum na soyayya, sai kuga kaman ba shi da hankali. Abubuwan da ya rantse yake cewa ba zai taɓa yayi ba, sai kaga wata yarinya ko kuma wani saurayi ya sa wannan mutumin ko waccan macen ta yi su. To sai ta riga ta fita a wannan soyayyan, ko kuma wani abu ya faru, sai kaga ta yi firgigit, ta farfado, sai ta dinga mamakin, a'a, ni ce wai na yi soyayya da wani, ni ne na yi soyayya da wancan, gaskiya abun ya zama kamar damfara kenan. Watan kafin a damfare ka baka da hankali, sai ka farfado zaka gane an damfare ka. Shi yasa da yawa mutane ke cewa love is scam, watan soyayyar damfara ce. Wasu kuma suna ganin ba haka ba ne, masu kallon mu. To ku a tunaninku haka ne abun ko ba haka ba ne? Ko ma menene, za mu warware shi a cikin wannan shirin tare da ni Maryama Idris da kuma bakwar tamu, farfesan soyayya, wanda da ita za mu yi magana a wannan sharhi namu na yau, Khadija Dambatta, wacce mu muke kira Didi, kuma ita ce mamana. To farfesan soyayya kuma mamana, barkan ki da zuwa wannan shirin namu.
To barka da zuwa.
To kin dai ji wannan maudu'in namu na love is scam.
To.
Aka ce soyayya damfara ce. Ke kin yadda da wannan zancen kenan?
Zan iya ce miki kamar duka biyun ne. And kamar yadda kika faɗa, kowa yana da dalilin shi da yasa zai faɗi haka. Wani dan yayi ne bai ji daɗi ba, wani kuma dan bai taɓa yi ba, bai zo kan shi ba, so sai yake gani kamar irin saboda damfarance, so ba zai ma taɓa zuwa kan shi ba or something like that. To ni kuma ina ga in zan kaman zan fayyace shi ta irin kamar yanayin ni yanda ni na samu kaina, experience ɗin da na samu, zan iya ce miki it is both ways.
To bayani zaki mana sosai, muna da awa ɗaya tare da ke a nan gidan.
Abin da yasa zan ce miki it's both ways, saboda in kana soyayyan nan, komai yana tafiya daidai daidai, zaka ji duk duniya ba abin da ya fi shi daɗi. Zaka ji kuma ko ma me mutum zai zo ya gaya maka, ba za ka saurare shi ba. Dan ni kawai na ma sun sani, sukan ce sometimes in ina soyayya ba ma sa so su gaya min, kawai sai dai irin kawai irin su dage su ta min addu'a.
Sai shi da namijin ya nuna miki shege.
Ko kuma a ce kaza, Yawwa, sai dai kawai su su yarda duk lokacin da, yawwa, if I chop pepper, suna nan kawai za su dawo su rungume ni.
Sai ki dawo gare su.
Su riga sun san irin yadda nake kalar soyayya. Wani irin mutum ce ni da yanzu in ina soyayya kawai bana ji bana gani. Sai kuma lokacin da na zo na faɗa, to in na faɗa ɗin nan, to zan na ganin kamar kowa ma duk haka yake. So kuma like irin akwai yanayin da mutum zai zo mun irin kamar sai in ga, okay, kai, I've seen this pattern of behavior somewhere else. So wannan abin zai sa ni ina ji kai anya irin sometimes
Kina dai da second two thoughts, irin yana kina waswasi haka.
Yawa. So, Sometimes irin zai sa ka zama kamar soyayya, kin ga za ta sa ki zama kamar wani very rude, ki zama wata mafaɗaciya, ki zama irin kina kallon kowa irin kamar bai isa ina Yawa.
In an yi scamming ɗinki kenan.
In kuma kina soyayya zai sa ki zama very soft, irin kamar irin komai. Kamar yanzu irin yanzu akwai mutane da yawa in kika tambaye su za su ce a'a, suna min kallon kai wannan didin kaza kaza, irin ba za ta yi wa namiji girki ba, ba za ta yi kaza ba.
Saboda yadda kike nuna musu kenan.
Eh, because of how I'm showing. To amma like in ina soyayya, wallahi ba abin da ba zan iya yi ba, irin when it comes to wai yi wa namiji girki, a kake kaza, kake fita kaza ke.
Aka ce mumu for love.
Yawa, ni fa in aka ce kin ga for there my love is a scam, saboda a lokacin kawai jin daɗin soyayya nake yi. Yanzu zai iya ce min ma daina sana'a, na daina, kuma fa ba wai wani abu yake min ba, kin gane irin wani abu.
Kawai jin soyayya kawai.
Saboda tsaban kawai ina son shi, ban son bata mishi rai, zan iya haƙura da koma menene. So maybe sai kuma bayan kuma na farfaɗo, soyayya ta ƙare, sai kuma in dawo hayyaci na.
Sai ki dawo hayyaci na. Sai ki dawo hayyacin ki.
Yawa. So irin wannan, so kin ga in both ways, in daɗin ta kake ji ma scam ɗin ne, in ba daɗin ta kake ji ba ma scam ɗin ne. But like ni dai kawai abin da zan iya cewa is sometimes it is very simple and not complicated. Kawai mu muke complicating abubuwa, mu muke complicating abubuwa in the sense that, okay, like soyayya nan ba haramun bace, kin gane? And like in kuna soyayya nan, matsalan da muke samu, the fact that, okay, soyayyan da kake yi, ina kake kallon shi? What are you trying to go through with it? Kin gane? Okay, like an ce mu yi soyayya, mu yi aure, mu yi hayayyafa, kin gane irin wannan abin? So in the sense that, okay, wani kawai ya ganki ne kawai a gefe, kawai ya ganki kawai lafiya kalau, ba abin da ya same ki, kina enjoying, kina jin daɗi, kina dariya, sai ga okay, kawai bari na zo na dan bata wannan.
Bari na zo na dan bata mata lokaci da dan sa mata wani dan hawan jini. Kin gane?
Watan shi zuwa da zai da tunkare ki da zancen soyayya, hawan jini zai kawo miki.
Yawwa, kawai na tafi. Kuma duk muna da matsala. In aka ce mata, mu ma muna da matsala. Wani zubin da gaske mun fi son masu gaya mana ƙarya.
Da gaske?
Eh, mostly za ki ga in muka duba, za ki ga mu mata muna da wani abu irin ba wai ƙarya ba, irin like unrealistic abubuwa. Abin da ke kanki in kika koma kika zauna za ki ga, kai, this is not possible.
Za ki iya ba mu misali?
Yawa, kamar yanzu namiji ya zo ya gaya miki, ya ce miki, a kaza, ai ina son ki kaza, a ai matata ba ta da mutunci kaza, ai matata tana mun, kin gane me nake Ke kuma abin sai zai yana shiga kanki, kina wani jin daɗi, kina gani a ai ke kin haɗu kaza.
Lallai shine scam din.
Me yasa namiji zai gaya miki matan shi kaza, yana da mata a kaza, kina so? To ke ba matan nashi kike so ki zama ba? And kuma kin tabbata cewa in bayan ke ma kin shiga ba zai ƙara tafiya ya gaya wani ba.
Watan sai ya zo ya aure sai kawai ki ga scam.
Yawwa, sai ki ga scam. Mene ake cewa? Sai ki ga sun zo suna ce miki mata na kaza, mata na kaza, amma sai ki ga every shekara matan shi yana haihuwa. Ke kuma kina nan kina jin daɗi kina waje.
Shine scam ɗin.
So that is a scam. Ko kuma ya ce miki, a ai zan miki kaza, ai zan kai ki, ai ke ba za ki zauna a kaza ba. Bayan abin nan in kika lura ga iyalin shi da ya zauna da ita maybe shekara 10, shekara 5, ita ba ta wannan abin. Sannan ke ki wa kanki ƙarya ki ce dan ya zo ya gaya miki kaza, he mean it. So sometimes, at times, I think ya fi sauƙi a ce mun zama very blunt with each other. Ni ina son communication, ina son communication. Ni fa bani da matsala. Ni in zaka zo ka ce min ki yi haƙuri, amma ba zan, kamar yanzu ka banni like ina ta kiran ka for the whole day. Na taɓa yin haka, akwai wani saurayi na yi ta kiran shi, na yi ta kiran shi ranar for the whole day, ya je Katsina, ba zan taɓa manta ba. Abinci ma na sa a kai mishi, irin na sa irin he's a choosy eater ɗin nan.
Allahu Akbar.
Haka na tashi kawa anti na, na tashi ta ta tafi kasuwa, ta je ta mishi girki, ta mi ne ta kiran shi, ne ta kiran shi, ne ta kiran shi, irin dai already dama na san address ɗin, suka je suka kai mishi a inda yake ana. Throughout bai ɗaga wayana ba sai the next day da ya kira ni. Kin san me ya ce min? Ya ce min, ki haƙuri Dijat, amma ba zan iya gaya miki me dalilin ba, amma dan Allah dan Annabi ki haƙuri, I can't communicate to you exactly what happened. Wallahi na haƙura. Kin gane me nake nufi? Like for him to communicate to me dan kawai okay, wani ya ce 2 days ago I had communication with someone. Like yanzu mu ba abin da muka iya sai ghosting. Sai kawai mutum laifi akan ka zauna ka ce mishi ya haƙuri, kana son shi fa, shi ne fa wanda kace kana so, ko kuma aka ce kin min kaza kaza kaza, a'a, kawai sai ka ghosting mutum. Islamically an ce ghosting ma haramun ne.
Haramun ne.
To Yawwa, what do you expect?
Kamar gaba kenan.
Kai baka gaya mutum ya maka laifi ba, kai baka gaya mutum ya ce maka ga abin da ya faru, ga abin da ya faru ba, kawai sai kai deciding, ko kuma a kai wa mutum laifi akan kar ku zauna ku yi magana, kawai sai ka a tunkari ka, ko kuma a kakka yadda ba daidai ba ne. To kin ga wannan we don't call it soyayya. In the first place ma bai kamata a ce mishi soyayya ba. So that is the problem that is happening. And kuma I just don't understand how irin yanzu human mind, like how we literally work is very normal for us. Yes, everybody is weak, soft and everything, but like yanzu we don't value love. An ce love cost a lot da, as in in aka ce kana son mutum, it means a lot. Just like Mufti Menk said, yanzu "I love you" is like normal, hello, hi, hi, hi. Ya kamata you don't even have to tell somebody you love them until you know you mean it.
To wani the "I love you" ɗin nan ma, does it really matter yanzu nan yadda muka ga an ɗauki soyayya ya zama wani abu mai arha kamar damfara? Yanzu na gane ma me kike nufi da abin da yasa ake cewa love is scam ɗin, watan damfara ce. Kamar yadda in za a damfare ki kike losing sense ɗinki, ba ki sanin komai, sai daga baya idanunki ya buɗe. Haka soyayya take kenan. To me yasa yanzu nan ya zama kamar damfara?
Kin san me yasa?
Love, "I love you" ɗin ba shi da wani weight.
Saboda kawai wani disappointment da yake faruwa. Kawai irin like kowa ya riga ya saba, wata ta yi sau ɗaya, maybe ta yi wata 10 kafin ta dawo daidai, wata ta yi har ya dawo wata 6. A rana akwai randomly na ɗan yi wani ask me your acquaintance ɗin da ake a Instagram. I did that roughly because I just want to hear people's opinion about it, how long yake taking mutum ya yi moving on. Wata ta ce min wuyarta ta zauna ta sha Pepsi inta ta cike kanta, shikenan.
Shikenan.
Ta ce wallahi shikenan ta yi moving on. Wata ta ce kawai the moment ta san za ta yi moving on, sai ta samu wani, sai ta ɗan yi fara withdrawing da shi, kawai shikenan, after sati 2 then kawai shi withdraw. Like everybody has his own way da zai moving on.
Very simple.
To it shouldn't work like that. Kin gane? It shouldn't. Kuma kowa da yanda dai Allah ya halarci shi ba, amma eventually you get to know. Ni I'm the kind of person that I can go through heartbreak for like 2 months. Wani zubin har haushi nake ba Wallahi, or even more.
2 months? Saboda yadda kika ɗauki soyayya da muhimmanci.
Yawa. Za ki mamaki ina ce miki ban iya double dating ba. Kawai na in ina ma faɗa, akwai lokacin da na sha na ce wallahi samari biyar zan dinga sawa, suka ce wallahi ba za ki iya ba.
Saboda wanda nake so dole zai gane.
Haka.
Kin gane? Because I'll give you my attention, whatever it is, dole kai zan bawa. So eventually wancan din ba zai gane ba. Kuma I'm the kind of person da kawai in ina yi, ina yi, in ba na yi, ba na yi, ko me za ka yi, you can never get access to me. So kin ga irin wannan, na riga na zama loyal, na riga na yarda da kaza, ko me ka gaya min na riga na yarda. Kuma ni ina iya accepting, ina iya kaman, as in I might see red flags, problem in kuma wannan kenan. But amma yanzu I can tell you double dating is important.
Ai ko scam ɗin ma, ainihin scam na kuɗi, ga red flag kana gani, kana anya, kana tafiya, kana ƙara kusa kanka, haka soyayya take.
Yawwa. Kana ƙara kusa kanka. To haka abin yake. To amma yanzu there's one thing I've learned few days ago about double dating. Ba wai na ce okay, do it in a bad way, but no, like shop around. Kin gane? Like shop around, be with different people. A haka zaki ga okay, wannan yana da kirki, a wannan ba shi da me ake cewa, ba shi da Matsulanci, wancan yana da kyauta, wancan yana da kaza, wancan yana da addini, wancan.
Mutunci.
So a haka zaki figuring out ki gani wanne ne nashi da dan sauƙi da zaki iya zama da shi. But in kina tare da mutum ɗayan nan, ni ba wai ina apprehending ba, ina cewa dole kowa sai ya yi double dating. Kin gane me nake? But in kina tare da mutum ɗayan nan, duk wani red flag da kika gani kawai zaki accepting. Zaki ga ba komai, ai ina son shi, zan iya, ina son shi, ba komai, zan iya ci gaba da dealing. But like let's say a ce kina da mutum biyu da suke dan sanki, me yasa ake cewa mace ta tsaye da mutum ɗaya? Saboda okay, kin tsaye da mutum ɗaya, maybe a ciki kin duba kin gani a duk wurin wayan da suke zuwa wurin ki, wannan shi kaɗai ne kike tunanin za ku iya zama har ku zauna lafiya. So wata rana kawai matsalan shine ita zuciya in tana son abu ba ta da control, ba ta da control. Amma gaskiyar lamari shine both ways, in ana son ka kana so, in kuma a'a ba son kake ba, an yi breaking heart ɗinka, you all feel the same thing. Ah, love is a scam, love is a scam, men are scam, whatever it is.
Men are
Women are, yawa, duka duka. The actual thing is da za mu zauna mu gaya kanmu gaskiya, irin maybe in kina son mutum yana son ki, in kuka tashi ku yi magana based on gaskiya da gaskiya. In na ce gaskiya da gaskiya, okay, reality, a'a ina son ki ne saboda kaza kaza kaza. Ba wai a'a ka zo kai mata ƙarya, oh ina son ki ne saboda kaza, ko kuma a'a ke na yi accepting ɗinka ne saboda kaza kaza. Ni I feel in kana son mutum ne ma because he's financially stable, it's very okay for you to let him know, okay, I feel I chose you because Yawwa, you can take care of me.
Because you can take care of me. Haka.
That is it. It's very normal. Ba wanda yake so ya je ya sha wuya, kuma ba wanda aka ce okay, mene ake cewa wannan inda aka dora responsibility a kanka yake dama. An ce ka aure ta, ka kula da ita, ka yi abin da ya kamata. So dama like okay, why would you go saboda kawai she should go for somebody da ta san kawai za ta wahala? Ni I don't apprehend that. Ban ce wai sai mai kuɗi ba, amma I don't go for somebody da
To ai akwai wani abin da na yawan ina yawan tunanin shi. In an ce ai kuɗi ta bi, akwai wani dalilin da yasa za a ce kar mace ta auri mai kuɗi?
Babu.
Saboda in mace ta auri nan mai kuɗi yanzu sai a dinga shaming ɗinta ma akan ta auri mai kuɗi. To wai shin auren mace mai kuɗi laifi ne? Kar ta auri mai kuɗi din in ta auri mai kuɗi yana nufin cewa ba soyayyen gaskiya take ma wannan mutumin ba?
To ai mazan ma yanzu ba sa aure sai wadda maybe take yin wani abu, ko kuma a babanta yana da kuɗi ko wani abu. That is how they make their choices. Kuma I don't think it's a problem. It's just a human instinct, kamar reflex ne. Ba kya so ki auri wanda zaki je ki sha wahala. Ba wanda yake so ya je sha wahala. Menene wahala? Zaki je ba abinci ne? Ko zaki je baki da sutura? Ko zaki je mahallin da zaki zauna ma ya gagare ki, ba wayansu abubuwa? Aka ce like ni I do tell my brothers, in za ku yi aure, make sure the person you're marrying, you can give her more than abin da take samu a gidansu.
Sosai.
Kakka je ka aure yarinya, okay, maybe because tana samun wani abu, kai ka san baka kai matsayin da zaka iya bata wannan abun ba, ka zo kuma ta takure. Saboda wallahi duk inda mata wani zuba muna wannan sacrificing. I know few people that did that, but inda aka kai wata 7, wata nawa, kiga okay, ita take ciyar da gida ko ita take kaza, she get tired, za ta daina respecting ɗinka.
Za ta gaji.
Yawa, za ta daina duk wannan soyayya. Kamar reality ne na rayuwa. Eh, in aure, ni gaskiya ban yarda cewa an aure a daina soyayya ba. It's very okay, but like akwai wani reality that usually sets us through. In mutum ya shiga gidanka, za ku fara facing rayuwa ne generally, saboda duk courtship inda za ku yi ko na shekara 10 ne, wallahi ba ku gama sanin juna ba. The moment kuka shiga cikin gida, that is when you get to understand each other. So abin da nake so mutane su gane shine, in kika sa a ranki cewa okay, zan zauna da shi for kaza kaza kaza, zan zauna da shi, a ba komai, ni zan ci gaba da siya mana abinci, Wallahi along the line zaki zo ki ci gaba, ki auno kina tunanin kin aure miji, okay, maybe a ce ba ma kya kallon kowa, maybe a gefe zaki ga wata ƴar uwarki mijinta yana siya mata mota, ya siya mata kaza, ya siya mata atamfa kaza. No, ke kwa you're struggling with yanda zaki siya atamfa sannan yanda zaki siya abinci a gida, zaki gaji and zaki daina respecting din shi along the line. So that is how it is. Kawai make sure if you're choosing, ba wai soyayya kaɗai ba, choose somebody that you know that can take care of you.
Haka ne.
Ba wani zancen a sacrifice, I want to sacrifice because I want to prove my love or something. Duk wannan daga baya ne.
To, farfesan soyayyar mu. Bari mu yi magana akan double dating, wato soyayya da mutane biyu. Yawanci za ku ga ana cewa love is scam o, ku yi soyayya da mutane biyu saboda in wannan hankalin shi ya farfado ya gane abin da yake ya yi deciding cewa ba zai aure ki ba, kina da wani. Ko kuma kamar yadda normal ƙarya da maza ke yi, an mun mata a gida, ya zo miki da wannan ƙaryan, already kina da wani. Kina tunanin wannan double dating in yana da amfani? Don ko kuma in ba shi da amfani, kina tunanin wata kala ce ko in ce wata salo ce ta yaudara?
Zan ji da I'll go with yana da amfani. Kuma ban ma taɓa sani yana da amfani ba sai 2 days ago da na ji. Shi ne gaskiya, let me tell you the truth, shi ne gaskiya. Ban ma taɓa gane yana da amfani ba sai 2 days ago da na ji labari da, like, I had a conversation with someone, kuma namiji ne. Kin gane? And we were just talking based on life reality, irin how things set back, how heartbreaks works and everything. Abin da yasa na ce miki yana da amfani, yanzu duk wata mace, for instance, a ce okay, duk wata wadda zaki ga tana ta san sama, tana da kaman samari biyu, uku, huɗu, kuma sun san junansu, akwai competition. Maza suna da wani abu, ba sa so su ga suna da competition. Wani namiji bai tashi, bai so ya ji yana so ya magana da ke sai ya ga wani yana magana da ke. Kin gane? Sai ya ga wani yana baki attention, that is when he will be interested in you.
Ikon Allah.
Haka maza suke, haka normally set up ɗin suke. So in yanzu ya san cewa okay, kina da samari biyu, uku, and dukkan su kowa na ƙoƙari ya gani, to ya san cewa the only way that he can win you is in ya aure ki. Ya san cewa wannan ya aure ki, he owns you.
Wato zai ji shi ne ya samu nasara.
Yawwa, ba wanda ya isa. Kuma yanzu wallahi if a man knows you're double dating, you have other people that like you and you're giving them attention, wallahi he would want to make things right. Kin gane? He would want to be, because bai so ya taking chances.
Anya. Wani za ki gani, ina tunanin wani zai ce kawai bari ya rabu da ita kawai matan nan ko yarinyar nan, bari in rabu da ita.
Daman ba so yake ba. Kin gane? Namiji in yana son abu, he will fight through it, kuma silent fighting ɗin nan da ba za ki taba ganewa ba. So that is how generally maza suke. Kuma ke kanki yanzu, okay, kina tare da wannan, kina tare da wannan, ba wai na ce in the sense of mugunta ba. Kin gane? I'm not kaman advising it in the sense of wai dan kiwa mutum mugunta. No, for your own protection. In wannan ya disappointing ɗinki, kin san cewa you have another person.
Akwai spare.
Yawwa.
Spare tire.
In wanda ya yi disappointing ɗinki, kin san cewa akwai wani a gefe. So all you need to do is kawai okay, Ki yawa switch, kuma ki duba ki gani, okay, kaza kaza kaza, akwai red flags, akwai red flags.
Switch.
In babu, yi sabo. Kin gane me nake nufi? Amma in guda ɗayan nan ne ma kika zo kika samu heartbreak, kafin ma ki getting over heartbreak in har ki yadda da wani, it's going to take you a long period of time, kuma ya riga ya cuce ki, ya bata miki lokaci. Like, I'm not being selfish, I'm talking of both ways. Like, both ways.
Shi ma namijin haka?
Yawa, if you feel kana so kai aure, you think, okay, maybe I want to marry this one, ina son ta ba, amma ina tunanin maybe ba za ta bani chance ba, okay, ga wata can, let me just try this too. Kin gane me? Ni ba wai in the sense of mugunta ba. Ba wai kai mugunta dan kana yaudaran su, ko kuma a kana tunanin irin barin kuntata musu, ko kuma a in playing kake yi, that's another definition of you.
Za ka yi shi irin play.
But if you genuinely want to do the right thing, menene right thing? Ku aure. Me amfanin soyayya at the end of the day? Like, ni yanzu I'm at this level that kawai I just don't understand. Ni fa yanzu ko message kamun irin a DM, zan ce ma irin ka cika min message, mene, what do you want? Or ask me my number, what do you want my number? Like, what do you Haka muka yi da wani.
Me kake so?
Dan Allah ki bani number ki, ina so mu yi magana. Na ce, what do you want? Why do you want my number? What is it for? Wai ina so mu zama friends, sai mu ga yadda za mu yi. Na ce, I don't need friends in my life yanzu.
Ku ga yadda za ka yi, sai bayan zama friend ga yadda za a yi.
Yau, eh, sai muna Na ce, wallahi I don't need friends in my life yanzu. In gaya miki, min ƙaryayyakin shi. Ke, I just don't care. He might see, but I'm going to say. Ya min ƙaryayyakin shi, in gaya miki. No, I'm just typically going to give you an example of how men operate. Ya min ƙaryayyakin shi, ya ce min okay, da Allah yana so ya min magana.
I was once married, I'm a divorcee, I had two kids. Sai ce min wai ai ya taba, maybe he did his assignment. Sai ce min ya taba aure, sun rabu da matan shi, yana da yara uku, kaza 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 kaza. Dan Allah na yi haƙuri na bashi chance. He promised me I'm not going to regret knowing him. Hearing that, I was like, okay, let me just give this one a chance. Na bashi number na, na kira ki, a haka ka kira ni yanzu sai gobe da safe, saboda yanzu bacci zan yi. Ya ce min to shikenan. The next day a ya kira ni, muka fara magana. Wallahi, Aunty Islama, you'll be surprised. Allah, Annabi, kaza, baya magana sai ya jawo aya. Gashi dai irin kin gane, he's calm, he's cool.
Allahu akbar.
Kun gane me nake bi irin like ga turanci
Aunty Didi ta fara folawa.
Within that sati ɗaya plus ko, I've imagined my life with that guy.
Yadda za ku riƙe 'ya'yanku.
Irin I've imagined how life it's gonna be with us, like how irin kin san sometimes when you had that divorce, you'd want to, okay, in my aure I'm going to do this, I'm going to accept this, like irin I'm going to adjust this.
Har kin fara ke kin hango ku.
I just want to make things right. Okay, I can take care of his kids, me I don't mind. Kin gane irin wannan, saboda kai ma kana da yaya, so you know how it feels. Wallahi in ga miki, na fara irin wallahi bai zance sai ya janyo aya, ga turancin, ga komai, ga shi dan gayu, ga kaza, ya min ƙarya kaza.
Allahu akbar.
Duk ƙaryan da ya min irin wani he schooled in wani country ne, duk wannan is not a problem because I've seen that. Duk wannan ba shi ba ne. Sai ya ce min wai yana aiki a NNPC, blah blah blah. Ashe ba NNPC yake aiki ba.
Ƙaryan farko.
Ƙaryan farko kenan. Sai what happened is, inda na gane, me yasa na gane, saboda I'm very careful. I've been disappointed. Wannan abun fa ya faru recently ne. I've been disappointed recently. I was going through heartbreak. Shike ne magana. Sai wani rana muna magana irin kamar sai ce min wai 'ya'yan shi suna zama da aunty in shi ne, bata she's grown, ba aure za ta sake ba. Kawai sai ɗauko ta sai aje ta Abuja suke zama, shi a Lagos yake aiki. Sai ya aje ta Abuja, sai take kula mishi da yaran shi, kaza kaza, irin very organized life and all. He wanted to marry wata tana Egypt, it didn't happen, blah blah blah. Ya bani labarin su. Kawai sai ranan sai ya kira ni muna magana, sai I think I can't remember what happened. Then I had to call him back wurin 11:30. Ya ce min the next day zai zo Kano wurina ya gani, and yana so in ya zo wurina ya je gaishe da mamana and my dad to see them.
Shikenan.
Mene irin late comer ɗin nan that is already ready, he's already intact, he want to swipe you off your feet, irin kawai you
Aunty Didi have visioned herself, irin kwakwalwarki ya je ga next week.
To kiran nan da na mishi 11:30, akwai wani abu da maza suke in kin kira su suna gida, kin san cewa akwai mata.
Aure kawai.
I've dated married men. So akwai wani reaction that they do, you'll understand. So the way he was talking, irin sai na ɗan ji wani abu, sai ce min wai yana zuwa an ɗauke wuta, bari ya kunna generator, a ana ruwa, bar kaza kaza kaza. The way he was talking, sai naga kamar he's sneaking, he's not comfortable akwai mace a gidan. Ya ce min bashi da mata.
And you're a very sensitive person, shi yasa kika gane.
Wallahi kin ga a 11:30 nan, wallahi a lokacin na FBI ina na gama. A lokacin Kawai jikina ya bani, sai na ce mishi kai.
Ya kika gane?
Sai ce min wai ko kawai bari ya haɗa akwatin shi, will talk in the morning. Somebody that is single in a new relationship ne zai ce miki wani bari ya haɗa zai sa akwati a hannu, muna haɗa akwati.
Kuna haɗa akwati za ku kuna haɗawa.
Kin gane irin soyayya?
Kuma ku yi video call kuna haɗa akwati. Za ku yi video call kuna haɗa akwati.
Kin gane? Na ce wallahi ba yadda ba, something is vision. Kawai na koma na je na ga hotunan da ya turo mu. He sent me his pictures. Har video call mun yi. Na yadda shi ne because na gan shi a video call shi ne. Na ƙara kalla, sai na ce kai, I've seen this face somewhere else. That was when it clicked for me. Sai na tafi na je LinkedIn ina, ashe ya taɓa min magana 2 years ago. Ya ce min sunan shi Muhammad, ashe ba sunan shi Muhammad ba. Ya ce min a NNPC yake aiki, ashe ba NNPC yake aiki ba, Abuja yake aiki a wani private company. Ba san faɗi company. Kina ji, number two. Da na je LinkedIn ɗin shi na gani, kin ga in a NNPC yake aiki ai zai gyara wannan ɗin shi ko? Kuma wai kake tunanin duk NNPC ya ɗaɗan da ƙasa? No, but like I felt okay, sometimes God gives you a second chance with somebody that needed wannan second chance, and then you people will work together and make things right. That was my main thing of wanting to give it a try.
Kuma ko da wannan ai ƙarya ƙarya ce kawai.
Yawwa, ƙarya ƙarya ce.
Ba wani wai wannan ba ne din yana aiki gurin da yake. Kawai ƙarya ƙarya ce.
Yawa, in gaya miki, ya ce Allah ya so kamar na sani ranar, sai nake ce sai na ƙara tambayan shi because like yanzu we just go straight to the point. Mun wuce level ɗin da kawai zaka yi ta nuku-nuku. Just ask somebody, where do you want, what do you do, how would things be, how are we going to work out things. Kawai in gaya miki, sai na je na duba, sai na gani, ina gani sai na screenshot ɗin hoton shi na LinkedIn ɗin da hoton da ya tura mu. Kawai sai na tura wani friend ɗina, sai na ce mishi a this gashi ina gani fa, Ba amma sai nake tunani ko ido na are not doing me right. Na ce a this
Kin san kuma already kin fada soyayya, so kina hoping cewa kai ba gaskiya ba ne ba.
Yawwa. Eh, sai na ce mishi, wannan mutum ɗaya ne? Sai ya ce ma a kawai sai ya kira sunan shi ma. Na ce Ya kira wani suna daban, ya ce ma, eh, this is this person, ya san shi ai, kaza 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 da working kaza.
Ya san shi?
Na ce okay. Ya tura mu number shi. Ni he called me with a different number, ba ma number da mutane suka san shi ba. Kin ga number one ƙarya is he's denying his family. Number two, ya yi min ƙarya inda yake aiki. Number three, har da canja number ya kira ni. Na yi video call, na ga shi, eh, shi ne, shi ne. A haka fa da nake gaya miki, gobe zai zo ya gani. I find somebody again that I know that is working at that very place.
Baki gaya mai cewa kin sani ba tukunna.
Ban gaya mishi na sani at that very place.
To masu kallon mu, zan so wannan labarin bai kai ƙarshe ba wallahi.
In gaya miki, ya gaya sai na nemo wanda yake aiki a wurin, na kira shi, na ce mishi, well, like, what do you, because we're kind of like family friends, na ce mishi, what do you take, kin san maza da bro code, ba ruwan so zai iya rufa mishi asiri. Na ce, what do you take me for, yar uwarka ko me? Na ce, wallahi in ka min ƙarya Allah ya sa ina irin na daddaure shi ina na tura mishi, na ce mishi, is he married? Ya ce mai, eh, he's married, matan shi biyu in fact.
Mata biyu, ba ma ɗaya ba.
Ya saki guda ɗaya.
Ok, wacce ya saka ya miki ƙarya da ita?
Ya ce saka kuma ita ce ta tsakiya. Matan shi guda biyu, ta tsakiya ce ya sake ta 2 months ne ko da suka yi aure ko mene ya sake ta. So kin ga guda uku, guda biyu suna nan.
Matan shi uku.
Matan shi uku, amma ɗaya ce ba ta nan. Kuma guda biyun ma Eh, gidajen su ga su nan kusa kusa, ga inda suke, kaza kaza.
Yanzu matan shi biyu.
Ya gaya da komai.
Ikon Allah.
Abuja yake aiki ko Lagos? Ya ce ma Abuja. So kin ga he denied his family, he denied ya Eh.
Matansa uku ya saki ɗaya.
So what I don't understand, what was his vision? And that person was telling me he doesn't want to waste time. Shi kaza kaza, he's going to see my mom, he's going to see my that. To ki auna, na ma je na ga parents ina da disappointment. Yana hada akwati zai zo ya gani gobe. Kin san gani na da bai yi ba, gani na da bai yi ba kenan, because I just calculated things.
Kin gaya mai yanzu koko kina kallon shi?
Kyale shi kawai ne, ina kallon shi. So har na yi blocking in shi kawai, sai na buɗe shi, sai ce min wai after 2 days, wai what happened baby, na zo Kano ne ta neman ki kaza, na message baya dropping, kaza kaza. Na ce mishi sai ya kira ni abin haushi irin dubi baby kaza kaza kaza. Kawai na kira sister na, na ce mishi ina zuwa, bari magana da sister na. Na ajiye waya, tana tafi, yana ajiya, na ce je ki, ba magana zai da ke ba, saboda irin haushi kamar in kwaɗa mishi mari. I just allow him to go because okay, like ba wani amfani, me za mu yi musu, me zai mai explain?
Kuma ma baki so kin mai magana ko kin tura mai kin san wane ne shi ba.
Wallahi kawai na ƙyale
To kila a cikin wannan shirin namu kila yana kallo zai gani yanzu nan.
I'm sure.
Ba Allah, ka ji tsoron Allah.
Wallahi kin gane me nake, like why would you go to, ni kawai I was just wondering, kin san me abin da ya tsorata ni da shi? Gaskiya na tsorata da shi because I felt in ma na haɗu da mutumin nan, this person can drug you and like go to any extent, zai iya cutar ka, zai iya maka komai.
Abin tsoro ne. Gaskiya abin tsoro ne wanda zai iya miki ƙarya, ya yi denying family din shi, matansa.
Denying family? Lie about your workplace, call me with a different number, change your name.
Yau, haba. To anya ba dan damfaran ba ne ba?
Kuma wallahi tallahi bai magana ɗaya biyu da hadisi da aya, wallahi duk sai ya zubo miki su.
Ai ilimi aka ce amfani ilimi amfani da su, akwai wanda suke da ilimin didi ba su amfani da shi.
Yawwa, ka ji abin da malam ya faɗa amma ka kai aiki ba.
Sosai.
Wallahi Islamically I can tell you that is very very sound and gashi irin normal.
Sound. Kawai ilimin ne dai baya amfani da shi.
Eh.
To Allah dai ya kare mu da irin wannan mutanen.
Amin, amin. So that is the level of how deep it goes. So someone just needs to be careful and kuma kawai sincerity in nan, it's hard yanzu. So I think this kind of things su ne abubuwan da ya kamata a ci kai considering when it comes to double dating, because any disappointment can come. Expect disappointment kafin ya zo. In ya zo ma, you won't feel wani stress.
To masha Allah, gaskiya wannan gaskiya akwai faɗakarwa sosai a wannan musamman wannan labari da kika bamu. Amma bari za mu ci gaba, amma za mu je hutun ɗan rabin lokaci. Bari mu je mu dawo. Masu kallon mu, kuna dai jin wannan bayani ne game da wai shin soyayya damfara ce ko kuma soyayya yaudaran kai ne, tare da farfesan soyayyar mu Khadija Dan Battawa da mu muke kira Didi. To masu kallon mu, abin da ya fi ɗaukar hankali na shine wannan labari da ta bamu mai mugun faɗakarwa. Masu kallon mu, kila ko wata ko wani ma, don tabbas yana faruwa da maza suna going through wannan yanayi, ya kamata ku duba sosai kuma kar ku yi paying attention, wato ku saurara, ku kalli wannan kuke soyayya da su domin ku san wani da wanne suka zo muku ko da menene suka zo muku. Masu kallon mu, yanzu za mu je hutun ɗan rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Masu kallon, barkamu daga dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne ta Duniyar Soyayya tare da ni Maryam Idris da kuma bakwar tamu Didi. To Didi.
Barkamu da dawowa.
Yawa, ganin cewa kin bamu labarin ki na soyayya, wani ya so ya miki, ko in ce ya yaudare ki, don wannan salon wani scam ne daban. To in ana maganar love is scam, ana nufin cewa irin kamar yadda na yi magana da farko a intro ɗina, farkon magana na a shirin nan, nake cewa wani zaki ga ana alakanta soyayya da rashin hankali. In kana soyayya, abin da ka rantse ba za ka yi ba sai kaga kana yi. Ko za ki dan babu labari kaɗan akan kin taɓa shiga irin wannan yanayin, ki ce kai ni wallahi namiji bai isa in mai kaza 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 ba, amma kina soyayya sai ki ga ba kin yi? Kin taɓa irin shiga yanayin nan?
Ai shine matsalar ma da ya fi ɗaga maka. Kwanaki na ga wani malami yana wa'azi, ya ce wai mai soyayya ya fi mai shan giya rufe ido. Kin gane, in mutum yana soyayya, as in abubuwan da yake finding kanshi yana yi, ko mutum giya ya sha wani zan zaki ga yana da ɗan setin shi, ba zai shiga wannan abin ba.
Hankali.
Na gaya miki, like irin I used to be like hard girl, hard girl, ni Allah ya sawaki na wani namiji girki, ni na yawa kaza. To ni Allah Allah nake ma ya ce in ke Allah Allah nake, Allah Allah nake ma Wallahi Allah Allah nake na ga yana wani abu.
Da kika faɗa soyayya? Dan Allah me zaka ci?
Eh, me za ke, ko bai ce min me zaki ci ba, haka zan haɗa katon basket ina aika ina.
Dama ga ke dama kwararriya ce harkan cake.
Kan ya dawo gida in ga miki na haɗa katon basket na sa an je an kai mishi. To irin wannan abubuwan, ko kuma a namiji ce kar ki fita kaza kaza, ko kuma dawo kaza. Maybe ma maman mu ta ce na roƙi ta, ita na ina yadda ina ta roƙa ta, ina cewa dan Allah ki banni na je kaza, amma shi a bana so ki je kaza, bana so in je kaza, dai sai ka haƙura. Wani submission ne da comes, kuma wannan maza sun sanya suke yi clicking wannan button ɗin.
Ko ya suke yi? Gara ki faɗa mana duka mu da masu kallon mu domin mu san ya suke yi.
Akwai wani abu da namiji in yana son ki, he will do everything to chase you. That is one thing I've learned, one good lesson I've learned. So duk wani rawan kafa da mutum zai yi da farko, na san kawai along the line, ba duka ba amma it might change. In namiji yana son ki, ba abin da ba zai yi ba dan yin chasing ɗinki. Zai ta binki, a ki kula ni, a give me a chance, a kaza.
Kuma kika ce yes.
Eh, send you gift, a send you money, send you this without you asking, a kaza, call you, a I'm busy, duk abin da yake yi in kiran shi kike zai ɗauka, a ki haƙuri, I'm busy. Kin san irin wannan abin, zaka ga okay, ah yes, you're genuinely loved and all. So the moment kika fada, kuma ni ai ina danganta irin wa'annan mazan da narcissism that we were talking. Mostly if you date a narcissist namiji, that is how they operate. They will make you fall in love, they will give you me ake cewa duniya da as in Yawa, they will give you everything you literally need.
‘Ya'yanta.
Ina irin ki ga irin namiji yana miki abu wanda bai ma tambayan ki kina son kaza, a kawai just do it.
Kawai ba ki Amma ya dinga gaslighting, yana manipulating
Yawa, I've dated wanda irin zai min kyauta, irin in ma ki karɓa, zai ce min in kin fita ki zubar. Kin gane me nake nufi?
Irin ki ɗauka kawai.
Yeah, in kin fita ki, like you will force it in me, ko a mota na ko in kin fita ki zubar. So irin wannan abubuwa, irin like you'll now just be wondering, irin like, see, I didn't even ask him ma, why won't he kaza, irin kin gane, you can cross every boundary. In cewa aka yi maka ki fito ki leko ki gan shi, sai ki duk it happens. Kin gane?
In ya ɗan yi nisa ki fara jin kewar shi, abu kaɗan ki ce a dama wance na nan gurin, dama wane na nan.
In ya ce kaza, ni fa a lokacin zai iya yin banni awa ɗaya ina jiran shi. In ya zai ce min in yi haƙuri, na haƙura. Saboda yanda zai ce min yi haƙuri, ki haƙuri, kin ji baby kaza, zan ce na haƙura. Ah, it's not normal, haba, one hour fa, I was doing this, I was doing this, I was doing, zan ce mishi na haƙura, and wallahi wholeheartedly from my heart na haƙura. Muna cikin dating aka yi wani scandal ɗin shi with wata kaza kaza kaza. I felt bad, but amma ban gaya mishi ba. Like ni actually I don't even want him to be feeling bad because of the scandal. Kin gane irin wannan abu?
Ya fara manipulating ɗinki kenan lokacin.
Yawa, there was so much manipulation. Like whatever he tells me, I will see things with my eyes, but because of wannan love and the irin sound love ɗin nan da ya bani na kusan wata 6, sai na ji kawai duk duniya ni ba wanda ya taɓa sona ma correctly kamar shi.
Kuma na in wata ta yi lokacin da baki soyayya, zaki ci Allah ya kiyashe.
Zan ce yawwa, an a ta zan fara me miki zafi, ke kaza, ke kaza. Kuma ko ke san me, one thing that happened a lokacin, almost everybody that was around me wallahi ba sa suna da shi in the sense Suna feeling he's not good for me, but amma Sun kasa irin fitowa, ba wai ba sa gaya ba, kawai za su ce min, a ke addu'a kaza, a kaza, an ce kaza, a bestie kin ga kaza, na yi FBI.
Sai kiga kamar an tsane ki.
Wallahi kawaye na ba su bacci, irin mata aure ne, but amma they always doing FBI, kin gane? Because they don't want, suka ce su kawai da muka break up, suka ce kawai su tsoron su a ce sai na shiga gidan shi sannan ma zan wa'ina abubuwan za su Saboda a yanda nake ido na zai rufe, kuma ko na shiga gidan shi I will continue because na riga na faɗa irin san shi nake yi da sauransu.
Idon ki zai washe.
So irin wannan abubuwa, irin like ko me mutum ya zo maka da shi, idan ka ya rufe. So in mace tana soyayya, barin ma mace, namiji, maza suna iya daurewa. Namiji yana iya daurewa, yana son ki kamar ya mutu, amma ke ba zai gaya miki ba. Zai iya gaya abokin shi, ya gaya brother shi, amma ke ba zai gaya miki ba.
Really? Ba aka ce matan Hausawa su ne masu kunya, za su so namiji kamar su mutu amma ba za su faɗa masa ba?
Kai.
Ko a'a, tunkara su ne ba za su iya ba, ko bayan an gaya musu ana son su?
No, wani zubin irin kaman irin ba wai kunya ba, irin kaman wannan me ake cewa, as in jan aji ne ko Basarwa ko mene ko mene ba.
Basarwa irin.
Amma ni kowa dai da yanda yake. Gaskiya ni I'm not like that and I don't feel like that is comfortable. Kawai if I like you, I like you. If I don't, I don't. Shine kawai problem ɗin da za a samu. In bana so, ko sama da ƙasa zaka bani, ba zan, I'm not going to look your way. Kuma kisa kowa has his own kind of way. Kuma ni I'm this kind of person that, okay, ba za ka zo kana min wani bobo bobo, I have this, I have this to get my attention ba.
Bagu.
No, let's just be friends. Let's communicate. Let's vibe. Mu yi dariya, we can just see things. I want to vibe like you, with you yanda nake vibing da ƙawaye na. So once I do that, ka riga ka gama da ni. Once you give me wannan attention ɗin, ka riga ka gama da ni. That is my weakness.
Then you become mumu for love.
Yeah, Wallahi, I'll just become, sai ni ji kamar voice. Then I become mumu. So that is the problem. So kinga maza suna iya daurewa su, wallahi sai kika namiji yana mugun mutuwar sanki. Akwai ways of kowa, akwai ways of doing his love. Men show love in a bit more matured way. Kin gane? Maybe in namiji yana son ki, za ki ga maybe akwai some certain ways ko kuma akwai some certain abubuwa da yake miki. Wani ba zai iya ce miki "I love you" ba. Wani zai ce miki mene "I love you"? Why would you say "I love you"? Kin gane? But I'm the kind of person that wants in an ajiye waya, okay, I love you, love you, bye bye. Kin gane me nake nufi? I can just send you a message, "Babe, I love you, and I want you to tell me you love me too." Kin gane? So sometimes kuma it's very difficult to find men like that. Wa'insu gaskiya su they feel kawai they'd rather just show you maybe irin by some actions or something like that. So but amma gaskiya irin as in there is no way, I feel there is no way you can control that mumu button.
Didi, me kika taɓa yi a soyayya da aka taɓa mumu button ɗinki da kika rantse kai ba za ki taɓa yi ba, amma da kika faɗa soyayya kika yi? Ana fara dariya.
Like I'm trying to recall. Kin gane? Like ai ni wallahi tallahi a lot of things.
Akwai ba guda ɗaya ba ne.
I wish my friend is here. She will be like, Khadija, Khadija kina bani mamaki.
Faɗa mana ƙwaya biyu.
Kinga like all the I'll just be there on Instagram doing hard girl, ko da ke ba zan tuna kaina.
Kar ki tona.
Ba zan tuna kaina asiri ba.
Ya faɗa mana ɗan guda ɗaya dai zuwa biyu dai haka.
Kin ga yanzu, for example, all this irin a ce wai girki, ki shiga kicin ki ta karkare, yawa ni ce.
A jiki, I can never cook for a man.
To eh, I can.
Amma na taɓa ganin post ɗinki a Instagram kika ce "I can never cook for a man."
To wallahi in gaya miki, ba ma tuwo ba, har da su sakwara.
Kika daka?
Har da su sakwara. I will enter kitchen and do it.
Allahu Akbar.
Kin san akwai ranar da mama na tana neman wani kwano, ta ce ina kallon ki munafuka, ke kika ba zan ki kwanan nan ban gan shi ba. To a ji na ce mijinki ne ɗauka. Ta ce wallahi ke kika yi wa wane wane girki, ashe tana kallo na. Kin gane? Irin ban sani ba because it's very unnormal thing, so she would kind of be because okay, na saba a gidan mu, ba wai bana girki ba, but only on few occasions because I have sisters, kuma ina fita aiki and all. So unless my sisters are not around or school, that is when I to for her to see me irin na daddage Na shiga.
Ki daddage. You are cooking for man.
Yawwa, ta san cewa kawai wannan wani irin soyayya ne. Ita kanta on her own sai da ta ce at a point in life, sai da ta ce gaskiya ba wai ta ce maka na so mutum ba, but she doesn't feel he's good for me in the sense that I'm always trying to do extra things.
You are trying to impress him.
Yawwa, I'm just always trying to do extra things to make him, even if I'm uncomfortable, I do things to make him feel comfortable. So kin ga ai haka akwai problem for you to see somebody
Gaskiya.
Kuma shi baya yin half of what kike yi ko rabin abin da kike yi.
From the beginning he was showing me every effort.
Da ya zo ya ga kuma kin fola, sai yana janyewa.
Yawwa. Da kyar ma fa, he had to chase me before I started even giving him a chance. But wallahi da ya gama showing ina with wannan love ɗin, kawai sai ya dawo kawai kamar I was the one giving the 85% to 90% effort.
To Didi, za ki ga mutane na cewa soyayya ƙarya ce, soyayya yaudaran kai ne. Kuma wannan mutane masu faɗa sun yi soyayyar, sun yi soyayya sau ɗaya, sau biyu, wasu sau 10, ya yi kulun kulun kubura da su ake cewa ko, sai su dawo su ce, kai, anya soyayya nan da na so yin ta gaskiya ba gaskiya ba ce. Wasu ma sai su ga ganin ma ba su taɓa yi ba, amma sai su ga kai ƙarya ce ma kawai. To me zaki iya cewa game da haka? Shin ƙaryan ne ko a'a za a ce soyayya ce ba ta yi favoring ɗinsu ba, watan ba ta zo ta ɓangaren su ba?
Kawai bata Favoring ɗinka ba, and I assure you they are going to go back. In dai kina yi kin taɓa yi, wallahi sai kin koma.
Wato kin taɓa soyayya ba zai baki ba.
No, sai kin koma. Kin san me, akwai abin da nake gaya wa maza: in kika ga feminist a Instagram, wallahi heartbreak ne. It's either divorce or heartbreak.
Wato duk feminista wannan.
Allah. No, like that is the truth. That is one truth. Mu ki gaskiya ko kan mu In kika ga feminist a Instagram, wallahi it's either divorce or heartbreak.
Dan ƙara faɗa waje.
No, I'm telling you, it's the truth. And once she is with somebody that is giving her happiness, you'll find that feminism post ki rasa.
Wannan men are scum, men are why why, duk za ta goge.
Wallahi za ta goge and she will never be doing it. Sai dai kiga ana wani posting daban kuma, maybe na soyayya, na wakan soyayya or something. But the moment kin san me ake cewa, back to the street ɗin nan, to the moment
Za ta tuna ai men are scum. Ah, ok, misali kamar sarauniyar wace ce wannan yar yare ta India, Lala, da ake ce ita ce shugaban feminista wannan a duniya ga baki ɗaya. To yanzu na ga ta yi aure, shikenan ta ɗauke feminist.
Feminism ya kare, she has found somebody. That the moment you find somebody that is giving you wannan happiness and touching your square, feminism has finished.
Shikenan ya balle.
Wallahi shikenan, all you need to do, ah, kaza I feel
To ai yanzu da ake shine ake cewa feminist din, ake cewa za a iya cewa kenan za a ce they are filled with zuciyarsu na nan cike da hate da aggression Da frustration da depression kenan, ko me zaki ce?
Yawa, da haushi. Na gaya miki, it's either divorce or heartbreak. Dama Eh, mostly Allah ke ko depression fa, it comes with most of the depression, like zaki ga it doesn't even come with rashin kuɗi, it comes with disappointment a soyayya.
Kin yadda da haka? Daga namiji. Amma ba za ki ga laifin su ba, Didi.
No, ni fa bana ganin laifin kowa. I don't blame anybody, kuma I don't judge. Ni when it comes to love, 0%. Ni fa ko har aunties ina zagi na suke yi, shege wannan soyayyen da kike so dai, you're not going to find it, it doesn't exist. But like I was
Irin soyayyar Indiyawa, Shah Rukh Khan ɗin nan.
Yawa, kuma kake tunanin ma Indian film nake kallo ba, amma dai like I love love. I love and I believe in love. But amma ana kuma mu to love is a scam. Nothing you can do.
Gobe kuma wani ya zo sai ki faɗa.
Nothing you can do to prove to me love is not a scam. I'll just be angry, I'll be weird, I'll be rude, irin I'll feel like irin what do you to hell, kaza kaza kaza. But another person that would come yana mun shi kenan, ya riga ya gama da ni.
Yana miki shi kenan.
And I always, one thing I love, I always have a space in my heart to love again. That is the biggest thing. That is the biggest flex.
Shi ma kuma shine the most beautiful of hearts dama.
Yawwa, I always have a place.
Ko a musulunci an maka laifi ya zama na kana da zuciyar yafiya.
Yawwa, I always always have a space. At a point I was thinking like kamar irin it's not really good, irin I wasn't. Then one time I was seeing my therapist, ta ce min like that is the biggest flex for you. You should be thankful for that, for the fact that kina da space a zuciyanki da kike so ki kara. Ta ce to shikenan, ki riga kin gama da su. Whatever hurt it is, kawai ki feeling in shi kawai, don't stress it, kawai feel it. Men has come, men has come, kawai su je. When they come back as an angel, shikenan, then you continue.
Masha Allahu. To akwai shawarwari da zaki iya ba mata, maza akan wannan maudu'i, kuma da shawarwari zaki ba masu kallon mu wanda suke ganin soyayya bata favoring ɗinsu ba, soyayya bata ƙaunar su, in sun fara soyayya su matsaloli, soyayya bata dace da su ba. Ta yaya, wani shawarwari zaki iya bamu da su duka maza da mata akan cewa su yadda da soyayya, kuma insha Allah soyayya za ta iya samun su duk inda suke, kuma za su iya yin soyayya kuma su ji daɗin ta?
Kamar yadda na faɗa, like kin san kawai kowa akwai yadda Allah yake mishi nashi jarabawa. Kin gane, kowa akwai yadda Allah yake mishi nashi jarabawa. And sometimes a disappointment is a blessing in a disguise. Kuma I believe irin kamar the more kake getting heartbreak, kuma the more yake preparing ɗinka for wanda za ka shiga next.
Kin gane? Kamar yanzu wani ya yi disappointing ɗinki, so akwai wani some certain behavior a gaba, sai kiga okay, you will take care of it. So like ni abin da zan ce from the lessons I learned myself, because I was the victim of soyayya, wasn't I love soyayya, but it wasn't fair to me. It wasn't like on my wannan, it wasn't giving me what I wanted. So but like amma for the fact that I keep trying, kuma daɗin abin shine, okay, you've enjoyed the moment, like you've enjoyed the moment, and kuma the things that okay, ka riga ka koya, ka san nan gaba in wani ya zo ka san yadda zaka ɗauka. So ni what I'll say is just keep be patient and keep giving people chance. It's important to give people chance. Sannan kuma as in kar ka, that double dating part is allowed, and let him know you let him know he has a competition.
Ya sani? To in what if in ya sani kuma ya zo ya kauce ya ce wannan?
Wallahi
Kisa akwai wasu maza da ba su son kishiya.
Kin san me ko?
Ba sa ki da gara ni akwai wanda na gani ya rubuta ya ce da zaran ya san cewa ba shi kaɗai yake neman yarinya ba, ya rabu da ita kenan duk sanda zai mata.
Wallahi kin san me ko? Ai ba aure na kai ba. In kana so, you want to have me alone, come and see my parents. Like ka zo ka biya sadaki kai mene, that is the end of it. Duk wanda yake son ka, yake son ki da gaske, zai so ka ne saboda bai so ya losing ɗinka. In mutum yana son ki, bai so ya losing ɗinka. Kin gane? Like I just don't want to lose you at all cost. So me zan yi da ba zan yi losing ɗinta ba? That is how men operate. Mu ne dai kawai ba mu sani ba. I sometimes in the sense of tsoro tsoro ne. In ka san dan kana kula wani, ba wai kana yi ba ne adam mugunta, ko kuma for instance a ce kawai kin ajiye samari guda biyu, maybe kina kula su ne saboda wancan yana funding ɗinki, wancan yana tuƙa ki, wancan driver one, wancan kin ga akwai cin zali.
Akwai matsala.
Maybe driver five son ki yake yi fi sabilillahi, kuma shine five ma, kin gane?
Kuma shi ne driver har na biyar.
Yawwa, sai an rasa guda hudun ma za a samu shi, kuma maybe shine fi sabilillahi. To Allah sai kama ka, sai saka mishi, kin gane, for the fact that she sab no, but like okay, tell them they have a competition. No, I'm not going to give you chance. Ni dai yanzu that is how I feel. I'm a grown up. Shekara 32 ba wasa ba ne. At this stage you come to me, what do you want? There are other people, yes, they want the same thing. The first person that acts right, and definitely if I have to like you ma kafin Yawwa, in ka ga mai wasa.
Kuma ke in kin ga mai wasa kin sani.
Kamar I was talking to one 60 years old person, he was telling me why he's not emotionally and mentally ready. To sai yaushe sai ya kai 70 zai zama ready mai aure?
Fi sabilillahi.
Ina nake da lokacin da zan jira dan shekara 60 ya zama mentally and physically emotional?
60 ta yaya kenan ya hakan ya faru?
And this person is doing well.
Emotionally ready.
Like financially he's doing well.
To menene emotionally ready din?
Shekaran ka 60 yaushe zaka zama ready mentally?
To amma me yasa ya zo gurin ki in har ya san cewa he's not emotionally ready?
Exactly.
Ya zo ku zunga tatsuniya ko me?
Why got us?
Dan ba tatsuniya ba, me yake so a zo a yi?
To that was the moment he told me.
Ka zo kana son mace kuma kake ce mata ka zo gida, kuma kace you are not emotionally ready.
Yawa. You're not emotional.
Me ya kawo ka?
Yawa, me ya kawo ka? I just took off. You're not emotionally, mentally, to sai ka kai 70 years zaka zama ready sai kuma mai aure. To by then ni kuma no, kin gane me yake nufi? It doesn't add up. Kai kanka okay, ya kamata a ce in ya zo ma ni yake putting my pressure. I want to get married, I want to do aure kaza yawa eh.
Eh, ke kina zillewa yana jawo ki.
In ya zo, how many 60 years old men come and they will get married in sati biyu, sati nawa, saboda that is their focus.
Exactly.
To kin ga ba wannan ba ne focus ɗin shi. Maybe kawai he just want to be talking to me, ina mishi daɗin magana, mu yi hira a waya, ya ɓata min lokaci.
A shi na yi da na abin da na lura a cikin scam ɗin ne duka. Maza da yawa suna da matayensu a gida.
Eh.
Ba su son ƙara aure ba, suna so su ajiye ki a gefe ko da ba din tambaɗa da baɗala ba badala ba.
A gefe. Yawwa, kawai wani waya yake jin daɗi.
Kawai ya da hira da ke yana jin daɗi.
Yana jin daɗi, in matan shi ta ɓata mishi rai ya kira ki ku hirar soyayya, ke yarinya ce, maybe ki mishi soyayya, shikenan. To me amfani?
Shikenan, to me amfanin wannan ɓata lokaci?
What is the benefit? Kuma su ba abin da ya dame su. So kawai like yes, wada yara wada babba, just as a lady stand your ground. I think the moment da muka koya wannan standing ground din namu, me kake so? Are you ready? Kaza, ba wani tashin hankali. What do you want? This is what I want. I told somebody, na ce ni yanzu ba zan iya wani courtship wai na wata 6 without getting married. I might pass that 6 months without getting married. But ni dai da wani wai muna tare mu zo mu ta wani soyayya muna wani, ba zan iya wani 6 months without wani dogon 6 month courtship na 6 months without commitment. Za mu iya 6 months ba mu aure ba, maybe a ce a shekara ɗaya. Amma I can't do that 6 months with you without any commitment.
Gaskiya. Gara ki san ina ne.
Kin gane? Yawwa, gwanda na san cewa commitment. So learn to say it out. Kuma maza sometimes, okay, wata you might be wanting someone and maybe ita kuma she wants somebody. Kai kuma she's keeping you as a second option. So when that person Like, she might be fighting for the other person sosai. In bata samu wancan ba, haka kuma ta ajiye ka a second option, sai ki ga kuma second option din shine yake son tafi sabilillahi. Duk muna da wannan ups and downs din. Kowa yana da nashi weakness and kowa yana da nashi troubles as humans. So like, okay, get to find out if she's interested, you are her second option. Kai ma find another person. Ka gane? If it didn't work for you, ta gefe gefe, sai ku dawo sai ku haɗe.
Kowa sai ya je ware Actually, na san wani fa da haka ya faru da shi, wani dan uwana ne, yana soyayya da wata, da ya ga haka haka ya aje wata a gefe.
Shikenan.
To kisan yanzu nan saura wata ɗaya bikinsa da wancan second choice din nashi.
To, probably ita tana da wani. To mata muna yin haka. Kina da wani ba, amma sai ki keep aje wani a gefe saboda kina tunanin wani. No, ni I want you to keep them because, okay, like in wannan ya mun wasa, wannan he's not playing. Wannan kar kuma ki je ki aje wanda za su yi miki wasa duka, kawai su zo su ta bata miki lokaci. Wannan yanzu ya miki hira, wannan yanzu ya sa ki a gaban mota kun fita, wannan yanzu ya siya miki kaza. No, like, just stand your ground. Like, if you want me, see my parents.
To yanzu na an ce da ne in ka ce ma namiji ya na san na kawo miki ƙarshen, amma wannan dole in tambaya. Da ne aka ce wa in namiji ya zo gidanku ya ga iyayenki, ya nuna alamun cewa he is serious kenan, dama akwai son auren ki yake. Amma a zamanin yanzu namiji har sai a sa ranar aure amma yaudara ke yake. Ya gaskiyan wannan magana?
Sai ma lefe, amma at the end ma, yes, ana yi.
A kawo lefe?
Wallahi har lefe suna yi, har lefe akwai wanda Eh, to ai ba kuɗin ya dame shi ba kawai, maybe akwai wani target ɗin shi ne.
To ana kuma bata kuɗi da lokaci.
Kuma I feel sometimes za ki ga hakan kawai shine ake cewa red flags. You will see the red flag, but amma saboda maybe kin rufe idon ki for some certain reason, So sai ki ƙyale.
Ya damfare ki.
But it happens. But amma ni abin da yasa na ce miki commitment, eh, ai in aka ce commitment, me commitment? Okay, you want me, you want me, you ka zo ka ga iyayena, ka faɗa kaza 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 kaza, you want to get married. Okay, after you've seen my parents, like, what are your plans? How long are we going to take before we get married? I'm not desperate. Kin gane? I'm not desperate. It's not about desperation. Like, how long, what are your plans on getting married? Ba wai kaga iyayena ba kuma sai mu zauna mu zuba idanun juna mai ta soyayya. In ka ce zuba idanun juna zami, to your face, I will move to somebody else. Zan yi aure na kana kallo, because we don't have time to waste. Kin gane? So I think we just stand our grounds, both mata, maza. In dai za ka yi soyayya kawai, like, okay, ka sa a mind ɗinka, ina so na shiga with my intentions, genuine intentions. Me nake so a ciki? This is what I want. Kuma fa ko da ake cewa karma is a bitch, Allah na tuba, astaghfirullah, Allah ne yake sa kayan shi, but it's true, it happens. Allah, like, in ka cuce wani, Allah yana saka mishi yawa before aje ko ina.
Allah ba zai baka ba.
So just get your clear intentions. Me nake so? In ya zo wurinki, me kake so? Ke kuma, what are your plans? Aure kike so? Kina so ki aure yanzu? Kike so ki aure a kaza kaza? This is what I can afford. Zaki iya zama da ni? This is what I can do for you. Zaki iya? In ba za ta iya ba, tun farko ku clearing ground. Ke ma in kika ga alamun cewa okay, ba plans ɗinki ba ne, ba aure ki so yayi ba, to ba amfani. Kin ga in aka kai haka, ba sai an kai wani stage da iyaye ko suna forcing ba, ko kuma a suna on your nerves, ko kuma suna mene. Haka haka zaki ga like they keep going har genuine person ya zo.
To masha Allahu, masha Allah. Kai amma musamman labarai da kika ba mu da ya danganci da soyayyar rayuwarki, wani ɓangare na soyayyar rayuwarki, da kuma ma sharhi ga baki ɗaya a wannan shirin namu na yau, gaskiya yana da ilmantarwa da ma faɗakarwa sosai. Kuma akwai wanda ya nishaɗantar da mu har ya sa mu dariya, kuma na tabbata masu kallon mu sun yi dariya su ma. To masu kallon mu, ƙarshen wannan shirin namu kenan, kuma farfesan soyayyar namu za mu yi wa godiya. Mun gode ƙwarai da amsa gayyatar mu da kika yi, da fatan kuma muka kuma kiran ki kina kusa zaki zo.
Da gudu ba.